Ina cikin hali na ruɗani gabaki ɗaya rayuwana, ina fuskantar matsaloli. Matana ba laifin da ta yi, kowa ya santa, malama ce kuma ɗaliba ce. Amma an zo an mata ƙazafi, an mata sheri, an kashe min matana, an bar ni da yara. Ni abin da nake buƙata, don Allah don Annabi a taimake ni, ni dai bani da ƙarfi, talaka ne. Gwamnati ta duba wannan al'amarin ta taimake ni, saboda an zalunce mu. Mutane kawai haka nan ba bincike babu komai, ba mu ji ba ba mu gani ba, kawai aka kira ni ina tahowa na ga kashe matana an ƙona ta. Ganawar mu na ƙarshe da ita mata na biyu ne. Ranar Asabar ba a gidanta nake ba, jiya Lahadi da safe na zo zan tafi aiki Malali. Na fita har na bar gida sai ta aika yaro ya kira ni na dawo, sai ta ce min za ta tafi, ta manta ba ta gaya min ba Islamiyyan Malama Mardiya a tsallake suna da karatun goron sallah da suka yi duka sauran makarantu, ita kaɗai ya rage ba su yi mata ba. Malama ta kira ta, su sun yi gaba, za ta je ta same su. Maganar da muka yi ita na ƙarshe kenan, na ce Allah ya tsare, na tafi. Ina can ina cikin aiki sai wani ya kira ni da wani namba, muka gaisa, sai ya ce min shine mai unguwa Bagobiri na wajen layin NEPA. Ina da mata Ummul Khairi, na ce eh, ya ce ta ce a NDC nake aiki, na ce eh, amma ina Malali yanzu. Sai ya ce min to an samu matsala, matanka ana zarginta da satan yara. Na ce da safen nan da zan fita ta ce min za ta tafi wurin walima na wa'azi, ya za a ce min tana sata yara? Sai ya ce ta musu wannan bayanin haka. Amma yanzu tunda bana kusa, wa nake da shi mafi kusa da ni ya zo wurin, saboda abun nan fa akwai matsala, ba ƙaramin magana ba ne. Sai na kira abokina mai gidan bulo, Suleiman sunan shi, Suleiman Isa, na ce mai ga halin da ake ciki, an kira ni akan matana. Sai ya yi maza maza ya hau mashin. Ina sake kiran sai ya ce min gashi ya sauka a wurin, amma ya samu mutane aƙalla abin da ya gani dai za su kai mutum 300 a ƙofar gidan mai unguwa, amma yanzu an bar shi ya shiga ciki ya ganta, in Allah ya yarda babu damuwa. Yanzu yana so zai kira DPO sai su ɗauki matana su tafi da ita police station su ajiye ta. To iya maganar da muka yi da shi, na hau mashin na taho daidai daga bayan gada kawai sai na ga motoci tireloli gosulo. Ina tsallako titi mai mashin ya sauke ni, sai na ga hayaƙi. Sai matana ɗayan sai ta kira ni tana kuka, ta ce min sun kashe ta. Na yi yunƙurin zan je wurin, aka ce min ba dama in je wurin a lokacin ba zai yi ba. Sai wani aboki na ya ɗauke ni a mashin sai ya kawo ni nan cikin unguwa ya ajiye ni. To yanzu ma abin da ya sa ni kukan nan da nake yi, yaranta ne, in suna kuka ba zan iya ba. Jiyan ma yaranta sun kama ni suna ta kuka, duk inda zan je su ce in na tafi ni ma za a kashe ni, an kashe musu mamansu. Yarinyar ta 'yar shekara 4 ita ce ƙarama, har ƙarfe 12 na dare muna zaune da ita akan gado. Ta ce min mamanta har yanzu ta tafi makaranta bata dawo islamiyya ba har yanzu, ina maman nawa, ƙarfe nawa ne, ka kira min ita. Da ƙyar na yi ta rarrashin ta. Babban matsalar da nake fuskanta akan 'ya'yan ne. Da na kalli 'ya'yan kawai sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An cuce mu, an zalunce mu.
Sunana Zainab Musa. To lokacin da muke tare dai ta tafi za ta je makaranta wurin mahadara ne a makarantar Malama Mardiya. Da ta je ta samu wayansu yara suna tsaye, sai ta ce musu da Allah ina ne makarantar Malama Mardiya. Tambayansu da ta yi kawai ina makarantar Malama Mardiya, sai yaran sai suka sa ihu suka ce ga barauniyar yara nan ta zo ta tsaya tana yi mana magana. Shikenan iyayen yara sai suka fito, mai dukanta nan, mai marinta nan, sai aka ɗauke mai anguwa ya zo sai ya ja ta ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan shi suka je suka yi dandatso, sun kai su 300. Suka ce idan mai anguwa bai fito da ita ba za su kona mishi gida ko kuma su shiga su je su fito da ita su kashe. Sai aka kira DPO. DPO sai ya turo jami'an tsaro. Suka zo suka shiga suka ɗauko ta. Da suka ɗauko ta suka tafi da ita nan station. Suka biyo station din suka zo suna ta jifa, duk muna cikin station din muna zaune. Suna ta jifa, suna ta jifa, su kuma su harba shi ya gas su maido musu da shi. Su yi harbi, su suka ja baya sai su dawo. To har sai ya kai ga yanda muna cikin ɗaki sai ya zo DPO, sai ya zo sai ya ce ina mai laifin, sai na ce ga tana. Sai ya ta fito, da ta fito sai ya jawo hannunta da fito, sai na ce ina za ka kai ta DPO, sai ya ce bari za su je nan ne. Sai na ce mishi to, sai na biyo shi, sai na ga ya fito. Da ya fito ya zo daidai bakin ƙofar station, sai na cire mata hijabinta da niƙabinta. Da muka cire sai na ga ya ja ta yana tafiya da ita bakin gate. Na ce DPO ina za ka kai ta, za su kashe ta. DPO yanzu don Allah an ka shiga da ita irin wannan dubun jama'a ka je ka kai ta, me da su bari? Za su kashe ta DPO, me da su bari a wurin? Eh, ya kama hanyar shi ta tafiya har muka je bakin gate.
Sai wani ɗan sanda sai ya ture ni, sai ya karɓi ɗayan hannunta ita ma, sai suka ja, sai suka haura da ita saman kwalta. Suna haurawa da ita saman kwalta, yana zuwa sai ya hankaɗa ta, ya ce, "Ga ta nan, ku kashe ta." Sai DPO ya dawo baya, ni kuma sai na haura saman kwalta ɗin. Mai kai mata icce, mai kai mata duka, ni kuma sai na riƙe hannunta haka, sai nake cewa, "Da ku kashe ta, da ku kashe ta, ba mai laifi ba ne." Sai wani ɗan sanda sai ya jawo ni, sai ya ce, "Ke ɗin ba za su kashe ki, kina cewa ba mai laifi ba ne, su ɗin ma an suka kashe ta ke ma za su kashe ki." Sai suka jawo ni, suka maido da ni cikin station. Daga cikin station ne sai suka buɗe mini kofan baya, suka ce in tafi gida. Kaji yadda muka yi da su kenan.
Jiya kamar misalin ƙarfe 6 ta je gurina, dama bacci ne yake raba mu da ita. To sai ta ce min, "Ya jikinki?" Na ce da sauƙi, dama na yi targaɗe. Ta ce mu je a gyara min. Sai na ce mata ina jin tsoro. Sai ta kira mai gyaran targaɗe, ya zo ya gyara min. Bayan misalin ƙarfe 7 haka, ko ma bata kai ba ne tunda ba waya a hannuna.
Na safe?
Na safe. Sai ta kira, sai ta koma gurina, sai ta ce da ni malaman mu ta kira ta, ta ce ta je muhadara, da ƙalau nake da mun tafi tare, ga malaman mu a nan a zaune. To bayan ta kira, ta je ta gaya min, ta ce bari ta je gida ta shirya ta tafi. Ta zo gida ta yi abin da za ta yi, har wanki ma ta yi, ta shirya ta tafi wannan muhadara. To bayan ta tafi ne can sai ga ɗaya maƙociya na ta je ta same ni, ta ce, "Kin san masifan da ta same mu kuwa?" Na ce mata, "A'a, me ya faru?" Sai ta ce, "Maman Amir an kama ta, wai ta yi satan yara." Na ce, "Subhanallahi, dole ne in je station, ba zan iya zama ba." Ta ce kar mu je, na ce a'a mu je. Ta ce maza sun tafi, na ce mu ne za mu shaidanta. Ta ce to mu tafi. Ta je ta ɗauko hijabinta, sai muka tafi. Muna tafiya a hanya ana cewa kar mu je, babu guri. Na ce wallahi sai na je. Ita ma ta ce ba za ta bar ni in tafi ba, muka tafi tare. Muna zuwa ina ta cewa don girman Allah ku taimake mu, wannan matan bata ji ba bata gani ba, saboda abin da za ta ci ma wuya yake mata, ba ta yin satan yara. Wasu suna cewa ƙarya nake, munafukai ne mu ɗin, a sa mana taya. Wasu suna cewa a saurare mu. To muna zuwa ana cinnawa mashin ɗin babban malamin mu wuta. Ɗan sanda ne ya fito da ita, DPO shine ya fito da ita, ya miƙa wa mutane ya ce gashi nan su kashe ta. Ganin haka sai na fuske, sai na tafi da gudu ina "Maman Amir, Maman Amir." Sai wani ya tare ni, sai ya ce min in kika je ta saci yaran ki ce a ƙyale ta, in kika je ke ma kashe ki za a yi. Na ce in dai an bi ni an tabbatar abin da take faɗi, abin da ake faɗi a kanta gaskiya ne, na yadda ni ma a kashe ni. Nan na fusge na ƙara yin gaba, sai wani ya riƙe ni yana "Ku saurare ta, ku saurare ta." Sai na ga an ɗauko wannan mashin an ɗora mata a kanta. Sai ya ce ki gudu za su kashe ki. To ganin an ɗora mata mashin ɗin nan kawai sai na juyo. Na juyo sai na gamu da mijinta, sai yake ce min ina take? Na ce baban Amir sun kashe min yar uwa. Muka ɗibi yaran za mu tafi, wasu daga cikin 'yan unguwanmu haka suka ce mu dawo, komai zai iya faruwa tunda dai ba su san Allah ba, da sun san Allah da ba za su taɓa kashe ta ba, tunda da ganin wanda yake yi ma ya fita daban. Mu haƙura mu koma. Na ji babu daɗi, har yanzu ma ina ji, kuma ina mai Allah ya isa akan duk wanda yake da hannu akan wannan al'amari. Kuma ina jawa hukuma kunne, tunda waɗanda suke kamawa ba su ne suke aikatawa ba. Don waɗanda suke aikatawan sun san shi, inda a ce su suke kamawa da wannan abun ba zai ƙazanta kamar haka ba. Don haka don Allah don Annabi su dinga yin hukunci da tsari, su kuma dinga bincike kafin su zartar da hukunci, kuma su daina barin jama'a suna ɗaukan doka a hannunsu.
To wannan ita ce babban hanyar Marabar Jos wanda abin da ya faru na wata baiwar Allah Ummul Khairi, a inda aka zarge ta da ta saci wasu yara, a inda ma wasu mutanen anguwar suka ƙona ta. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.